Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku daɗaɗɗen littattafai daban-daban masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, sannan kuma da ɗebe muku kewa. Kamar ko da yaushe, kuna tare da ni mai gabatarwa Autar Soyayya, kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel, inda za mu fara muka kawo muku sabon littafin nan da muka gaya muku mai suna Adandi. Littafi ne wanda marubuciyar ta ƙoƙarin fayyace mana cewa kada mutum ya karanta, ya saurara ko ya karanta in har ba shi da aure ko kuma bai manyanta ba, sakamakon akwai matured content a ciki. Duk wanda ya karanta ko ya saurara kuma is at on his own risk. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni domin jin me Adandi littafin nan ya ƙunsa. Ya samu rubutu ne da wallafa daga wannan shahararriyar marubuciyar wadda muka kawo muku littafinta Wace Ce Ni Sanadin Kuka Na, wadda ta yi Gidan Uncle, sannan kuma ita ta rubuta littafin Auren Bazawara wanda muka gama kawo muku. A yau za mu fara kawo muku Adandi, wallafar Ummu Hairam Fauziya Tasiu Umar. Masu sauraron mu, kada ku manta akwai littattafan mu da muke kawowa daban-daban wanda za ku bibiye su tare da shirye-shiryen mu daban-daban. Muna buƙatar liking, comment ɗinku shine zai ƙara mana ƙaurin gwiwa. Ga waɗanda ba su yi subscribe ba, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Da mugun gudu motar mai ƙirar Ferrari ta shigo makarantar Ado Bayero University wadda suke kira da New Set. Birki ta taka da sauri tare da furta, "Ya salam, na bige shi, wallahi na bige shi." Rahama tana faɗin haka ta ɓalla murfin motar ta fito da sauri. Wata kyakkyawar budurwa ce chocolate color wadda da gani babu tambaya kasan tana ji da kanta kuma tana tashin rashin kunya duba da yanayin shigarta. Riga da wando ne farin jeans da jan riga tirikwata, ta haɗe gashinta na Fulani asali ta ɗaure a baya. Ta ɗora wata hula mai kamar naɗin gammo a kanta, tsakiyar kanta a waje. Ta zuba zobunan gold ƙafa da hannu, sai ɗaukar ido take yi kamar walƙiya. Duk wani lafiyayyen namiji idan ya ganta a yanda take sai ya ji yar a jikinsa. Yanda take takawa, bambam ɗinta na juyawa, hips ɗinta yana ɗaukan hankali maza. Duk inda kyau yake Samha ta kai a kira ta kyakkyawa. Da ɗan sassarfarta ta ƙarasa da ta tsuguna gaban kyakkyawan farin saurayin, ta kai hannunta za ta kamo shi, ya kuwa ɗaga hannu ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari. Ta dafe gurin da sauri ta ɗago ta dube shi, bakinta yana rawa. Kafin ta yi magana ya sake ɗauke ta da mari ya ce, "Ke wace irin 'yar iska ce ki rinƙa yi wa makaranta shigar isa saboda rashin tarbiyya? Dube ki, wai ke kin waye, jahila da ƙiƙiya da ke saboda kun fi ƙarfin kowa shi yasa aka ƙyale ku kuke abin da kuke so. To wallahi ba kwamishina ko gwamna ne ubanki zan iya binki da ke da abin da kike takama da shi. Banza, shashasha, ballagaza kawai. Dubi shigarki, wai ke karamar yar iska." Ya daka wani uban tsaki tare da miƙewa ya ɗingisa ƙafarsa da ke zubar jini ya nufi wani tiyata da ke kusa da gurin. Wasu hawaye ne masu zafi suke zubo wa Samha idonta. Tun da take ba a taɓa marinta ba, ba marin ne ya yi mata ciwo ba. Irin kalaman ɓatancin da ya faɗa mata su ne suka fi komai zafafa zuciyarta. Fitowa ƙawarta Rahama ta yi ta kamo hannunta ta ce, "Kin yi mugun bani kunya Samha, kamar ki ki tsaya wannan ƙazamin ɗalibin ya mare ki. Duk jin izzarki da isarki, ni wallahi tsoro ma na ji kar wannan daskararren hannun nasa ya ji miki ciwo," ta faɗa tana shafa kuncin ƙawar tata. Kawar da kai ta yi ta furzar da wata iska mai zafi, ta taka a hankali zuwa inda motar ta take, ta zagaya wajen mai zaman banza ta zauna tare da cillawa Ramsi key ɗin ta ja suka ƙarasa. Har Ramsi ta yi fakin Samha bata san sun zo ba. Sanya hannu Ramsi ta yi ta janye mata tagumin ta ce, "Ki manta kawai, mu ya taɓo. Wallahi idan ya yi wasa sai mun sa an yi withdraw nasa a school ɗin nan. Waye shi a makarantar nan da bai san wace ni ba? Waye shi da bai san matsayina ba? Me ya takamarsa a school ɗin nan? Ramsi, me ya takamar guy ɗin nan da ya jizga ni haka?" Buɗe mata motar Ramsi ta yi tana riƙe da jakarta ta ce, "Ki manta kawai, dole ya girbi abin da ya shuka Samha." Ɗaga mata hannu ta suka jero matasan da ke gurin suka taso su uku suka rungume suna faɗin, "Allah ya taimaki uwar ɗakinmu yau fa da."
Haɗuwa a club. Murmushi ta na ƙarfin hali, karo na farko da ta fara yin dana sanin shigar isar da take yi wa makarantar tasu ta hanyar yin gudun wuce sa'a tare da buge duk wanda tsautsayi ya faɗa kansa. Wasu 'yan mata ne su uku suka taso bayan matasan mazan sun gama shafe ta daga sama har ƙasa. Ɗayan ya yi kissing boobs ɗinta, su ma 'yan matan rungume ta suka yi, su ma murmushin yaƙen ta yi musu, ta wuce ta nufi hall ɗin da za su yi lecture ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Shigowa suka yi suka zauna kusa da ita, dukkansu fuskarsu ɗauke da damuwa da alamun Ramsu ta ƙyasa musu abin da ya faru. Surayya ce ta riƙo hannunta ta ce, "Ki yi cooling mind ɗinki Samha, babu wanda ya isa ya taka ki a cikin makarantar nan mu ƙyale shi. Wallahi sai ya gane kuransa, sai ya san ya taho taɓo clique ɗin masifa da bala'i." Nadiya ce ta cafe ta ce, "Ke ce ma kika ba da mu Samha, da kin bi ta kan ɗan iska kin markaɗe shi kamar greta, ai da bai yi mana wannan cin mutuncin ba." Ramsu ce ta cafe zaren zancen da ta cewa, "Ni na ma rasa me zan ce tun ɗazun wallahi. Ni tun ranar da na gan shi, na ga yadda yake takama da kyau da isa, gaba ɗaya na ji na tsane shi." Zainab da tun da aka fara maganar take kallon su ta yi kwafa ta ce, "Ku ne ba ku san shi ba, ba ku da labarinsa, a haka jin kansa yake saboda yana da kai sosai. Abdallah kenan, duk Faculty of Law shayinsa suke yi, asalinsa ɗan sarautar Katsina ne, amma da ganinsa a wahale suke sarautar ma wallahi." Dukkansu suka kwashe da dariya, amma banda Samha da ta ɗora hannunta a kanta ta ce, "Oh shit." Tsayawa suka yi suka zuba mata ido, ta karta ta ɗauka ta fito da bututun shisha ta miƙa wa Ramsu. Da sauri ta karɓa, ta ɗauki Magic Cool ta kunna mata a ciki, ta zuba mata flavour ɗin, ta miƙa mata ta sanya a bakinta. Ta zuƙa ta fesar tana sauke ajiyar zuciya. Zuƙar biyu ta yi jifa da ita, ta dafe kanta ta ce, "Tension ɗin kaina ya fi ƙarfin wannan." Buɗe jakarta ta kuma yi, ta ɗauko wasu ƙananun ƙwayoyi ta watsa a bakinta, ta bi da su da ruwa Eva ɗin da ke hannunta. Daidai lokacin malamin nasu ya shigo. Duk Faculty of Educational Psychology ana tsoron malamin, amma banda wannan clique ɗin, sai ya kasance shi ne ma yake tsoron su saboda tsagerancin su. Daɗinta da ya shugabar tasu, wato Samha, tana gane darasin nasa sosai wanda ya sani, ba wai don ta gane ɗin take zama ba, kawai brain ɗinta ce mai saurin ganewa ba tare da ta nemi shawarar ta ba. Gyaran murya ya ce, "Yau za mu yi lecture ne akan clinical psychology." Iyakar abin da Samha ta ji kenan har ya gama ya fita, kanta yana kife saman desk tana baccin ƙwaya sosai. Lamarin yarinyar yake bashi mamaki, ba ta missing attending lectures, amma kullum cikin maye take in dai lokacin lecture ɗinsa ne. An ce talauci shine yake sanya lalacewar tarbiyya da shaye-shaye, to kuwa idan har gaske ne da Samha Sa'ad Ɗanɗoki ba ta yi ba saboda talaucin ma gudunsu yake, saboda ya san uwarsa zai ci har da ubansa a wannan family ɗin. Yana fita malamin daga ajin, Rams ta tashe ta ta ce, "Tashi mu je hostel mu kwanta zi, ina jin feeling ɗinki sosai wallahi." Ita dai bata yi magana ba saboda kowa ya san Samha ya san miskila ce da ake cewa ta fi mahaukaci ban haushi. Motar ta ta shiga ta jira su suka iso, ta ja suka fice. Maimakon hostel ɗin, fita suka yi daga makarantar suka nufi cikin unguwar Janguza. Gaban wani matsakaicin gida suka yi parking. Ta cilla musu key ɗin ta ce, "Ku wuce kawai, ba zan samu zuwa birthday ɗin Najwa ba, ki ce mata ban jin daɗi." Tana faɗin haka ta sanya key ta buɗe gidan ta shiga, ta sake buɗe ƙofar falon ta shiga ta zube a kujera tana jin kanta na juyawa. Miƙe ta shiga, ta tashi ta shiga ɗakinta ta yi wanka, ta dawo ta yi sallah, ta koma shiga kicin ta yi jollof ɗin kuskus, ta dawo ta zauna, ba ta iya cin na kirki ba, ta koma ɗakinta ta kwanta. Duk son Samha da yawo rana a kwance ta yini tana tufkawa da warwarewa. Sai 12:30 na dare ƙawayen nata suka shigo su huɗu. Zubewa suka yi a falo suna mayar da numfashi. Ita ma ba bacci take yi ba, kawai a kwance take, don haka ta miƙe ta fito sanye da rigar a jikinta. Tana fitowa Zainab ta zuba mata ido tana haɗiyar yawon kwaɗayin son kasancewa da Samha yana damunta, amma ta san ranta ne zai ɓaci ma, don duk inda take tunanin tantiranci Samha ta fita, amma.
Ba ta lesbian ke ko mazan ma ita ba da kowanne gara gara take harka ba. Lamarinta yana bata mamaki. Samha ta ƙware a video sex chat da call sex, amma kullum cika baki take ba ta yin sex, ba ta taɓa yi ba. Kullum faɗa musu take mijinta shine zai fara saninta. Nadiya da Zainab cikakkun 'yan lesbian ne, Rams kuwa da Samha sun fi ƙwarewa a harkar maza. Zamanta ne ya sa su kallonta. Rams ta ce, "Me ya hana ki bacci, Pretty?" Kallon su ce tana yatsa na fuska ta ce, "Ina jin wani abu yana damun zuciyata game da guy ɗin nan. Idan har da gaske ne abin da kuka daɗe kuna faɗin akan so, to bana tantama na rubta, Rams, na faɗa tarkon wanda ban sanya zai karɓe ni ba, Rams." Kallonta suka yi suka, "Waye wannan? Wani ɗan sa'ar ne?" Ɗago dara-daran idanunta ta ce, "Abdallah." Miƙewa suka yi a firgice suka ce, "Abdallah kuma, Samha?" Ita ma miƙewa ce ta ɗora hannunta a kanta ta ce, "Na shiga uku na, me yasa ƙaddara ta ta haɗa ni da shi? Yaya zai karɓe ni? Wallahi tun lokacin da abin ya faru zuciyata ta kasa hutawa da tunaninsa. Da farko na yi tunanin tausayinsa nake ji, sai daga baya na fahimci zuciyata ce ta karɓi wani baƙon saƙo mai wuyar fassarawa game da shi. Wallahi ina jin wani abu yana ratsa jikina game da shi. Ina son mu'amala da shi, ina son kasancewa da shi. Please ku bani shawara, ya zan yi, friends ɗina?" Ajiyar zuciya suke ta saukewa, gurin ya ɗauke shiru kafin Zainab ta yi ƙarfin halin cewa, "Kawai ina ganin kuɗi zaki sakar masa, ki fito masa da ainihin kyawunki da surarki. Namiji ne, kuma ina da yaƙinin lafiyayye ne, dole zai so kasancewa da ke. Daga haka kawai sai ku soma rayuwa da shi." Saurin ɗaga mata hannu ta yi ta ce, "Ya isa haka, Zainab, baki san so ba. Nadiya, ina jin taki shawarar." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ki bi shi a hankali, kada ki gaggawar nuna masa, ki rinka shiga jikinsa a hankali, sannan ki san duk wata hanyar da zaki bi domin siya zuciyarsa." Juyawa ta ta kalli Suri ta ce, "Kefa?" Numfashi da ja ta ce, "Ni na ma rasa abin cewa. Ki bi shawarar Nadiya kawai idan da gaske kike son sa, amma banda abinki ma me zaki da kazamin guy ɗin nan? Ko wanka bai iya ɗauka ba. Dan Allah kada ki zubo mana da ajin mu mana, Pretty. Ga guys nan masu tafiya da zamani daidai da ke, zaki biye wa wani alaramma?" Kallon da ta ga Sama tana watsa mata ne ya sa ta saurin tsuke bakinta. Rams ta cafe da cewa, "Ko ki yarda ko kar ki yarda, Abdallah ba tsaranki bane ba, kuma abin kunya ne a gurinki da mu kanmu a ce wata cikinmu tana son kucakin yaron nan, balle ke da kanki. Me ma ya burge ki da shi? Dan Allah me abin sha'awa a gurin wannan yaron? Dan bai kai matsayin da zan kira shi haka. Ke ma Pretty ki basar kawai, ki ɗauki abin a matsayin raha." Daga mata hannu ta yi ta ce, "Ya isa ka, Rams, kin sani ba abu ne mai sauƙi bayar da soyayya a gurina ba, tunda ba ku taɓa jin ko da wasa na bawa wani ba, amma idan na ba da ta bana ƙwace ta. Sannan abu ƙarami shine yake burge ni a mutum har ma na mallaka masa abu mafi tsada a rayuwata. So Rams, jarumtakarsa ita ce abu na farko ɗaya burge ni, don haka na yi alkawarin zan yi juriya da haƙurin duk abin da zan fuskanta gare shi har zuwa lokacin da Allah zai cika min burina. Ku daina tunanin so irin na sha'awa nake masa, a'a, so irin na aure nake yi masa." Tana faɗin haka ta miƙe ta shige ɗakinta ta kwanta. Sun jima a falon suna jinjina girman al'amarin da shugabar tasu ta ɗauka kafin Nadiya da Zainab su tashi su shiga wani ɗakin da ta basu suke kwana. Ita kuwa Suri saurayinta ne ya zo ya ɗauke ta, saboda ita dai Samha ta yarda ta kawo namiji gidanta, amma ba ta yarda wani ya kawo mata ba. Rams ce ta shiga ɗakin Samha ta ganta kwance, ta zuba wa POP ɗin saman ɗakin ido. Dafa ta ta ce, "Ki fahimce ni, Pretty, wallahi guy ɗin nan wulaƙanta ki ba shi da mutunci, baya shiga harkar mata ko kaɗan, yana da aƙidar tsiya. Abokin Manson ne fa, duk iskancin Manson tunda suka haɗu yayi sanyi, dama da su Jafar suna ɗan janye shi." Tunda ta fara magana har ta gama Miskilar bata ce komai ba. Dole ta ja bakinta ta yi shiru ta koma ta kwanta. Da safe da sauri Sama ta tashi ta haɗa tea ta sha ta shirya. Lokacin su ma sun tashi, duk sun gama shiryawa, ita kawai suke jira. Ta fito cikin takunta na isa ta suka fita. Lokacin har almajiranta ya wanke mata motar. Yau a nutse take tuƙin ba kamar koyaushe ba. Har ta shiga makarantar ba iya su Rams ne kaɗai suke mamaki ba, har ma da sauran ɗalibai, saboda sanin kansu ne hakan sabon abu ne a wurinta. Can nesa da inda ta yi fakin ta Kaɗe shi ta gan shi zaune saman wata mota ƙirar Honda da wani littafai a hannunsa. Ta jima a zaune cikin motar, ta ɗora haɓarta saman sitiyarin ta motar tana kallonsa. Ya yi mata kyau sosai cikin ƙananan kaya, blue jeans da black shirt mai gajeren hannu. Dantsansa cikakke mai cike da gargasa, sumarsa ta sha gyara da ɗan siririn sajensa da ya ƙara ma fuskarsa kyau. Buɗe motar ta yi ba tare da ta yi tunanin komai ba, ta nufi gurinsa rungume da takardunta na karatu sai wayoyinta guda biyu. Sanye take da ƙananan kaya, riga da wando fensil. Ta gyara gashinta mai yalwar tsayi, ta yi donut da shi. Ɗan ƙaramin mayafi ne a kanta ta rufe gashinta da shi, wanda yawan mutane suna ɗauka gashin kanti ne saboda tsayinsa da baƙinsa. Rigarta armless ce mara nauyi, amma ta sauka har zuwa cinyoyinta. Shigarta kenan tunda ta shigo makarantar, shekara 2 kenan. Tana ƙarasawa ta yi masa sallama cikin siririyar muryarta ta ce, "Assalamu alaikum Barista Abdallah, barka da hutawa." Turƙashi. Masu sauraron mu, kuna jin yadda take kayawa dai cikin wannan littafin da muka fara kawo muku tsakanin Samha da Barista Abdallah. Gashi dai ta kamu da son gayan da kuma ya fara marinta a cikin makarantar. Dagowa ya yi fuskarsa ɗaure ta wanda hakan ya sa gabanta faɗuwa. Bai amsa mata ba, bai kuma daina kallonta ba, bai cikin kallon da ke nuna asalin ƙyamarka da abin da kake kallo. Da ƙyar ta iya tattara yawun bakinta ta ce, "Inda ma na zo ne saboda na baka haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi tun jiya na kasa samun nutsuwar zuciyata. Ina son idan na yi wa mutum laifi na bashi haƙuri, ya nuna min yafiyarsa gare ni. Na sani tsakani da Allah bawansa akwai da yafiya da gafara, amma tsakanin bawa da bawa Allah baya shiga har sai sun yafe wa juna. Please, dan Allah ka ce ka yafe min, Abdul." Ta faɗa tana durƙusa gwiwoyinta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya cike da mamakin yarinyar. Saukowa daga saman motar da yake juya zai bar gurin saboda mugun haushinta da ya tsanarta yake ji. Ya tsani mace mara kamun kai wadda bata san ita halitta ce mai daraja a bar kawwamewa da alkinta ba, amma ta zo tana sarayar da kimarta da mutuncinta, tana tallan surarta da kyawunta. Har ya yi nisa da ita da ɗaga murya da sauri ta ce, "Na roƙe ka, ba dan ni ba, dan daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce min wani abu, Abdul." Murmushin takaici yayi ya ce, "Ki je ki ƙara ilimi akan wane ne Annabi Muhammad, wane saƙo ya zo da duniya, sannan wane dokoki ya shimfiɗa wa matan musulmi tukunna kafin ki haɗa ni da shi." Maimakon ta ji ciwon maganarsa, sai kawai ta yi murmushi ta ce, "Na gode da hakan ma." Kafin ta gama rufe bakinta har ya yi mata nisa. Bayansa ta bi da kallo tana murmushin jin daɗi tare da ƙarfafawa kanta gwiwa. A kasalance ta nufi faculty ɗinsu. Tana shiga samarin suka yo mata ca suna tafi suna kiran, "Sai Samha, Allah dai ya biya uwar ɗakin mu, kina ba da kala hajiya, a ci gaba da ba da wuta." Murmushi ta kawai ta nemi guri ta zauna. Wannan karan ta saurari lecture sosai, musamman da malamin yake bayani akan alamomin kamuwa da son wani abu da kuma na ƙiyayya. Sai ta ji kamar dan ita yake lesson ɗin. Ba su fito ba sai 12:30. Da ke course ɗin 3 credit ne, suna fitowa suka nufi chapter cafeteria ɗinsu. Wani restaurant suka shiga, suka yi oda ta abin da suke buƙata suka fara ci. Daga idon da za ta yi ta hange shi shi da abokansa a zaune a wani tebul da ke nesa da su kaɗan, Jafar, Nasir, Kamal, Mansur, sai shi na biyar. Ajiye cokalin hannunta ta ta ɗora hannunta akan hannayenta tana ƙare masa kallo ta cikin glass ɗin da ke idonta. Sai da suka gama Rams ta yi mata magana, ta ji ta shiru. Juyawar da za ta yi ta ga Abdul ɗin ta zuba wa ido, duk da akwai glass a idonta. Takaici ne ya kama Rams, ta jijjiga ta sannan ta dawo hayyacinta, ta miƙe ta cire kuɗi a aljihun jakarta. Rams ta ce, "Namu da nasu Menson." Tana faɗin haka ta fara takawa za ta fita, daidai lokacin da ya ɗago suka haɗa ido, duk da tana a cikin glass yake. Tsaki ya ja tare da ajiye cokalin hannunsa. Jafar ya kalle shi ya ce, "Ya da tsaki haka?" Sake ɗaura fuska yayi ya ce, "Na tsani mace ballagaza a rayuwata. Yarinyar nan tana ɗaya daga cikin mutanen da za a bani dama zan kashe ta, saboda ba ta da wani amfani sai yaɗa fasadi da saɓan Allah a doron duniya. Ba ta ɓoye fasikancinta, a fili take fito da shi." Dariya dukkansu suka yi suka ce, "Samha Sa'ad ɗan."
Doki kenan. Jafar ne ya ci gaba da cewa, yanda yarinyar nan take burge ni, ba ta shiga abin da babu ruwanta, sannan ba ta da hayaniya, daɗin daɗawa ƙwaruwa ce ta wajen karatu, sannan tana da naci akan duk abin da ta sa a gabanta. Ba ta da girman kai ga wanda ya yi mu'amala da ita, amma tana da kwarjini, 'yar gata ce sosai ta gaban kwatance. Ita kaɗai iyayenta suka haifa, mahaifiyarta Shuwa Arab ce, babanta kuma Bakatsine ne. Suna son ta fiye da duk hangenka Abdul. Tunda ta taso a rayuwarta bata san faɗa ba balle duka, bata san babu ba, komai take so shi take samu, ciki har da karatu a nan BUK. Ita ce ta dage sai ta yi karatu a nan kamar yadda kai ma ka dage wa mai martaba, sai da ya ƙyale ka ya turo ka kake basaja Abdul. Samha tantiriya ce ta gaban misali, za ta kashe ko nawa ne wajen holewa da rayuwar nishaɗi. Dadinta yana Abuja da maminta, ita kuma gidanta yana nan Janguza. Siya mata shi dadinta ya kawai saboda ta yi zaman karatun ta a nan. Samha ba ta les kuma ba ta zina kamar yadda kowa yake tunani. Barta da lashe-lashe da taɓe-taɓen ta, clique ɗinsu 'yan lesbian ne kuma mazinata ne, amma banda ita, saboda alkawarin da ta yi wa mahaifinta za ta yi komi amma banda shiga ƙungiyar asiri, banda zina, banda les, kuma banda shan alcohol. Bayan wannan har hodar iblis wani lokacin tana shaƙa. Aminiyar Rams ita ce take bani wannan labarin sama da shekara ɗaya kenan da na nuna ina son rayuwa da ita, sannan ta gargaɗe ni ko da wasa kada na furta mata kalmar so, saboda abu ne mai sauƙi ta ci mutuncin mutum a kan so. Kullum furucinta ɗaya ne, abu ne mai wuya ta ba da so, amma idan ta ba da shi ba ta ƙwacewa. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihinta, saboda na lura kai baka sani ba. Ajiyar zuciya ya tare da yarfa hannu ya ce, wannan ba abin da ya shafe ni bane, amma wallahi ƙarya ne aka yi maka. Wannan yarinyar ta san maza, wallahi ba za ta rinka wannan tantirancin a banza ba. Nan ya kwashe duk yanda suka yi da ita tun daga jiya har kawo yau ya sanar da su. Wata uwar ashar Nasir ya saki ya ce, Abdul, kana da lucky a rayuwarka, tun da har Samha ta bige ka a mota ta tsaya kuma har ta ƙara bin ka domin baka haƙuri da kanta. Yawanci sai dai ta tura yaranta su ba mutum haƙuri, wannan shine tsarinta. Wani kallon banza ya watsa musu ya ce, ku dama a gurin ku sai a ce tun da halin ku ɗaya, ni kuwa a gurina asara ce. Ban ga wani abun burgewa ba don wannan karuwar yarinyar ta shigo rayuwata, shine har na zama mai sa'a. Kamal ne ya cafe da cewa, yes, ni ta kula ni ma mana, aida na ji daɗi. Samha fa ake faɗa maka, babbar yarinya, 'yar ministan kuɗi ce fa, su ƙasar take yi da su. Tunda ta zo school ɗin nan ba ta taɓa yin session biyu da mota ɗaya ba, kuma na ji wasu ma sun ce ba ta taɓa maimaita sutura ba. Miƙewa ya ba tare da ya ba su amsa ba don ya gaji da shakar kayan takaicin nan nasu. Su ma miƙewa suka yi suka bisa suka fita daga cafeteria suka nufi department ɗinsu suka fara ɗaukar darasi. A ɓangaren Samha kuwa, rayuwa ta fara sauya mata. Duk abin da take ɗaukansa mai sauƙi a baya yanzu shine yake bata wuya. Abin da take ɗauka jin daɗi yanzu ta fahimci ba shine jin daɗi ba. Asalin jin daɗi yana tattare da samun soyayyar abin da kake so. Gaskiyar Dr. Zax da ya ce babu abin da ya kai soyayya daɗi, kasancewa da abin da kake so ya fi komi daɗi da sanya farin ciki, ita ma shaida ce, saboda yadda take jin daɗi da nishaɗi haɗi da farin ciki idan ta hangi Abdallah ko daga nesa. Ta mayar da gurin zamansa yana nazari gurin zamanta, ta kan zauna ita kaɗai a gurin, ta ɗauki handbook tana dubawa, wanda a zahiri ba wai karatun take yi ba, kawai kallonsa take yi. Lokuta da dama takan gwada yi masa magana amma yakan share ta kamar baya jin me take cewa. Hakan yana damunta amma bata taɓa nuna masa ba. Ita dai kullum burinta shine ya fahimci halin da take ciki ko ya tausaya mata. Masu sauraron mu, kada ku shagala, Autar Soyayya YouTube channel suke kawo muku wannan shiri mai suna Adandi. Tabbas sunan shi kenan. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don jin yadda za ta kasance. Turƙa shi daga jin farkon labarin ni kaina zumuɗi nake akan gobe. Mu ci gaba daga inda muka tsaya don jin me zai faru, me zai wakana. Ga dai Samha, yarinyar da ake ji da ita a cikin BUK, ta kamu da soyayyar wani saurayi. Me zai faru? Ya za ta kaya? Kuma ya abin zai kasance? Kada ku bari a baku labari. Marubuciyan nan dai wadda ta ƙware da alƙalaminta mai suna Ummu Hairan ita ta kawo muku wannan littafi.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni.